Wannan shine Eking electric machine, ma'ana mashin wanda ake iya caja shi da wutar lantarki ko da wutar sola. So wannan mashin ɗin ya ƙunshi abubuwa da yawa. Farko dai, idan kana so ka samu cikakken bayani akan wannan mashin ɗin, na yi cikakken bidiyo na ɗora a Facebook page ɗina da YouTube channel ɗina, da guri biyun nan zaka samu cikakken shiri a kai. Amma anan ga takaitaccen bayani a kansa. Shi wannan electric machine ɗin yana da damar da zai kai ka ya ma tafiyar kilomita 70 a caji guda ɗaya. Sannan idan cajin sai ƙare gabaki ɗaya, zai iya cika a awa 4 zuwa 4 da ‘yan kai. Sannan kuma wannan mashin ɗin, idan baka ƙarar da cajin sa ba, za ka iya cika shi a awa 1, awa 2, ya danganta da cajin da kama. Wannan mashin ɗin kuma yadda yake, yana da fitilarsa kamar yadda kuke gani, yana da fitila wadda za ka iya haska da daddare mai matuƙar haske. Sannan yana da gudu na max na malejinsa 82. Sannan kuma kamar yadda kuke gani, yana da babban boot na gurin ajiye kaya mai yawa. Sannan kuma yana da tsaro-tsaro har guda uku. Idan kana so ka san yadda tsaron yake da aikinsa, kalli cikakken sharhin bidiyo akai. Idan kuma kana da interest, kana so ka siyi wannan mashin, zaka iya min magana ta wurin lambar wayar WhatsApp ɗina. So zai in ma bayanin yadda zaka siye shi da komai da komai a gurina kai tsaye. Idan zuwa zaka ka siye shi a kamfanin ko kuma ka mun magana a tura ma, duk zaka iya yi. Wannan shine, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.